Wace ce Hadiza Gabon? Jaruma Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon, ta kasance fitacciyar jaruma kuma mai shirya fim a masana'antar Kannywood. Jaruma Hadiza tana yin fina-finai a harshen Hausa da ma na Turanci. Kazalika jarumar ta yi jakadanci a kamfanin MTN Nigeria da ma kamfanin Indomie. Ta kasance ita ce mamallakiyar Hack Foundation, wadda ta buɗe shi ne don tallafawa marasa ƙarfi. Haihuwar jaruma Hadiza Gabon. An haifi Hadiza Gabon ne a jihar Libreville da ke ƙasar Gabon. Mahaifinta ya kasance ɗan ƙasar Gabon ne, sa'annan mahaifiyarta kuwa ta kasance Fulani ne na jihar Adamawa da ke ƙasar Najeriya. Jarumar ta yi makarantanta na firamare da ma makarantar gaba da firamare a ƙasar Gabon. Bayan ta ƙarasa ne ta samu damar shiga jami'a domin karatun zama alƙali, amma ba ta samu ta kammala ba saboda wasu dalilai. Daga bisani ta shiga makarantar difloma inda ta karanci harshen Faransanci. Shigowarta Najeriya. Jaruma Hadiza Aliyu ta ziyarci jihar mahaifiyarta, wato jihar Adamawa, inda jarumar dai ta shigo Najeriya ne domin samun damar shiga masana'antar shirya fina-finai na Hausa, wadda daga bisani ta koma zuwa jihar Kaduna domin shiga masana'antar fim na Kannywood. Jarumar ta samu damar ganawa da jarumi Ali Nuhu, inda ta nemi taimakonsa domin ƙaddamar da ita matsayin 'yar fim, inda ta fara fitowa ne a shirinta na fari a shekara ta 2009 a wani fim mai suna Artabu. Jarumar ta samu nasarar shiga masana'antar Kannywood ne da taimakon jarumi Ali Nuhu da kuma jarumi Aminu Sharif, wadda aka fi sani da Momo. A shekara ta 2017 jarumar ta shiga masana'antar shirya fina-finai da ke kudancin ƙasar, wato Nollywood, wadda tun asali jarumai irin su Ali Nuhu, Yakubu Muhammad, Sani Danja, Maryam Booth da sauransu suna yin shiri a wannan masana'antar ta Nollywood. Jaruma Hadiza Gabon ta yi shirinta na farko a masana'antar mai suna Lagos Real Fake Life. Kyautar karramawa. A shekara ta 2013 ta samu damar zama gwarzuwar jaruma daga Best of Nollywood Awards. Kazalika a shekara ta 2014 ta samu Kannywood/MTN Awards. An kuma ba ta lambar yabo ta Hollywood ta Afirka a matsayin jarumar jarumai. A shekara ta 2016 Hadiza Gabon ta kafa ƙungiyar agaji mai suna Hack Foundation da nufin inganta rayuwar talakawa ta hanyar samar da taimako a ɓangarorin ilimi da kuma kiwon lafiya gami da wadatar da abinci. Ta zama ɗaya daga cikin 'yan wasan Kannywood mata na farko a tarihin Kannywood da ta gabatar da irin wannan taimako na agajin kai da kai. A shekara ta 2016 ta ziyarci sansanonin 'yan gudun hijira da ke cikin jihar Kano, inda ta ba da gudunmawar kayayyakin abinci da kayayyakin masaƙa da kuma sauran kayayyakin masarufi ga mazauna sansanin da suke buƙata saboda rikicin Arewa a Najeriya. Fina-finan jaruma Hadiza Gabon sun haɗa da Daina Kuka, Farar Saƙa, Fataken Dare, Ƙolo, Muƙaddari, Sarƙaƙƙiya, Umarnin Uwa, Ziyara, Gidan Badamasi, Indon Ƙauye, 'Yar Maye da sauransu.